Komai da ruwanka. Wannan sirrin da shi muke yin transfer. A cire abu a jikinka a saka a farin ƙyalle, a cire a farin ƙyalle a saka a shanu, a cire a shanu a saka a bishiya. Da wannan muke yi. Amma yanda muke yin transfer ba shi zan faɗa muku ba, yanda za ka ɗauka ka yi ka samu mustajabu. Kana zuwa gun malamai, kana zuwa gun masu wuri, kana zuwa gun masu bugun ƙasa, kana zuwa gun masu hisabi, kana zuwa gun karɓan addu'a. Duk baya yiwuwa. Ko namiji ko na mace, ku saurari wannan sirrin, yana da matuƙar muhimmanci. Idan aka yanda yake haka, za ka nemi allo da tawada ake rubuta yanda yake haka kafa 1000. Zanen yanda suke haka kafa 1000. Idan ka rubuta ka gama, a wanke ruwan rubutun a ajiye a gefe. Ka nema kaucin lemun tsami da yawa cikin lamba 4. Ka wanke shi fes fes fes, ka kakkarya, ka saka a cikin tukunya lamba 4. Idan ka saka a cikin tukunya lamba 4, ruwan rubutun wannan ka juya a kai. Ka kunna wuta, ka ɗaura kan wuta, ka bari ya tafasa awa 4. Idan ya tafasa awa 4, ka saukar, a tace ruwan, ka nema wuri mai tsarki, ka yi wanka ɗaya da shi, ka sha, ka tabbatar cikinka ya cika. Tsakin lemun tsami ba wurgarwa za ka shanya. Idan ya bushe ka daka. In ya yi laushi, shi ma kowane safiya ka ɗauki kaɗan kawai, ka roƙi Allah a ciki, ka saka a wuta. Insha Allah. Shi hayaƙi kullum in ka zuba a wuta ranan, in ka zuba a wuta a ranan, Allah zai baka. In ya kasance akwai mugun sihiri ko irin banzan, kana banzan mafarki ko kuma karfa, ire-iren wannan da kambun baka, duka yana karyawa. Idan ya karya ka, zai sake sa jikinka, za ka sake samun tsari ne wanda ba kowane abu ne za a yi ya kama ka ba. Shekara 7, in Allah ya so ya yarda. Ko ka sha na, ko ka sake amfani da na tsari ko baka sake amfani da na tsari ba dai, dafa'i kan ya riga ya shiga jikinka. In kai ɗan kasuwa ne, daga time ɗin ma zaka ga kasuwanka ya canju. Ko ka sa kayan ka tsada za a siya. Ba sai ka karya farashi ba, ko ka ƙara kuɗi ma za a siya. Ni na faɗa, insha Allah.